Ikonsa ya sake tara mu cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a wanda yake cikin wannan anguwa mai albarka, anguwa ta Hardan, domin tsora tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda aka saba kowace rana ta Laraba. Yau ga shi da iko Allah za mu ɗora inda muka aje, wanda yau muna 2 ga wannan wata mai albarka, wata na 11, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya yi daidai da 1 ga wata na 6 miladiyar Isa ɗan Maryam 2022. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagoranci. To za mu tashi Suratul Qiyama. Suratul Qiyama sura ce makiyya, tana da ayoyi 40. Idan ka ɗauko ƙidayin surori daga sama, sura ce ta 75. Fatanmu Allah ya ba mu ikon karantawa daidai da kuma fassarawa daidai. Na'am, farkon sura Allah ya ce,
بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه.
Ba da Bismillahir rahmanir rahim, Allah ya ce la uqsimu bi yawmil qiyama. Kun ga wannan sura ana kiranta suratul qiyama saboda abin da take karantarwa na abin da ya shahi wannan ini na alkiyama. Shi yasa farkon sura Allah ya rantsuwa da wannan ini. Wannan lamun da Allah ya sanya ta farko wannan sura, maluman tafsiri sun ce lita'akidil qasm, domin ƙarfafa rantsuwa ne Allah ya sanya ta. Saboda larabu sun saba so da yawa in za su magana suke sanya lamun, suke fara da wannan harafi na lamun domin ƙarfafa zancen da za su yi. Nan ma Allah dai sanya wannan harafi na lamun, sun ce domin Allah ya ƙarfafa rantsuwar da ya ne da alƙiyama. Saboda yan ce uqsimu bi yawmil qiyama, kaga Allah yana rantsuwa ne da alƙiyama. Sai ya zo wannan lamun domin ƙarfafa rantsuwa ne. To kun ga Allah yana da ikon shi rantsi akan komi, amma kai bawan Allah bai dacewa ka rantsi ga kowa in ban Allah. Duk matsayin mutum, ko da annabi ne ba za ka rance da shi ba, ko da mala'iki ne ba za ka rance da shi ba, sai dai ka yi rantsuwa ga Allah. Man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Annabi ya ce duk wanda zai rantsuwa shi rance da Allah ko shi shirin shi. To nan kun ga Allah ya rantsuwa da wannan ini na alkiyama. Allah ya ce ina rantsuwa da wannan ini na alkiyama. Allah ya ce wala uqsimu bin nafsil lawwama. In mun ɗauki wannan lamun domin ƙarfafa zance ne, sai ya zan dai har yau uqsimu bin nafsil lawwama, kuma ina rantsuwa da rai wadda take zargin kanta. Ko in mun sa wannan lamun sai ya zan kuma ba sai na yi rantsuwa da rai mai zargin kanta ba. To wace nafs ta allawama?
Malama tafsiri su yi zantoka guda uku. Wasu ce nafsul lawama ita ce rai ta mummuni, mummuni mai imani, duk yanda yake aiki na alkhairi to yana zargin kanshi, gani yake yi ba haka ya kamata ya tsaya ba. Duk aikin da yake yi na alkhairi fa gani yake yi ba haka ya kamata ya tsaya ba, ya kamata a ce ya ƙara. To tun nan duniya yana zargin kansa. To haka alƙiyama da za a gwada mai tulun ladar shi sai ya zargi kai ne, ya ce ina ma da ya ƙara, ina ma da ya linka, ya linki ba linki. Da wasu maluma sun ce ita ce nafsul lawama, rayuwar da take zargin kanta. Magana ta biyu, wasu sun ka ce a rai ce ta wanda yake kahiri, saboda kahiri zai zargi kanshi ini na alkiyama, zai ce ya laitani qaddamtu li hayati, ko ya wailata laitani lam attakhiz fulanan khalila. Kaga zai ta zargin kansa a ranar da kuma zargin baya amfani. Wasu sun ka game sun ce a'a, nafsul lawama duka rayuwar nan da ta mumuni da ta kahiri, saboda mumuni zai zargi kanshi na cewa inda ya ƙara aiki, kahiri shi ma zai zargi kai ne ya ce inda ya gabatar da alkhairi. Kun ga dai abinda za mu ɗauka cikin wannan aya, nafsul lawama, duk wanda ka fassara da shi sai ka ga lalle haka ne, abinda zai faru ne, abinda zai faru ne ini na alkiyama, kowa ya zargi kanshi. Wallahi duk yawan aikin ka na alkhairi ko sai ka zargi kanka inda ƙari kai, inda ka ƙara. Da Allah ko nan mutum ba yana zargin kanshi ba. Ka so kayayyaki sai sun kai tsada, mai mawadaci ya zai ce la ila inda san aida na ko haka ba, inda san da. To haka iya sauya hasara, ya ce inda ya sani da kayan gaba kwaso da yawa ba. Ko ɗabi'a ce ta mutum, haka ne yake tun nan duniya yana zargin kai ne, haka ma alkiyama. Duk ɓangarori guda biyu, in alkhairi ka gani an ce ma ga alkhairin kada ka aikata, sai ka zargi kanka ka ce inda ƙari ka yi. Haka in mutum sharri ya gani sai ya zargi kai ne ya ce inda bai aikata ba. To Allah ka kare mu daga rai ta kahiri mai zargin kanta. Allah ka sanya mu cikin rayuwa lawama ta mummunai, wanda za a nuna musu aiki su ga ina ma da a ce ƙarawa sun kai. Allah ya ce a yahsabul insanu, yanzu shin ɗan adam zato yake yi, Allah na jama'a izamahu, waya za mu tarsa ƙasusuwa ne ɗan adam. Amma al'insanu huna alkafiru, kahiri shi ne yake zato, wai yake mamaki, wai ya idan ya mutu ya zan ƙasusuwa Allah ya tattara ƙasusuwan shi, wai mamaki yake yi. Shi yasa abin ma cikin zato ne, ya za a ce in mutu ya mutu ya zan ƙasusuwa a tayar da shi. To kun ga ƙasusuwa ko ba haka ba? Izama, ƙasusuwa, ko wace gaba, gaɓoɓi ga su mayya-mayya da ƙananan su. To dan Allah ya karantar da ɗan adam cikar ƙudura ta yi, bari zanta wannan gaɓoɓi da wannan horta, sai Allah ya ce bala ƙadirina ala an nusawwi bananahu. Zancen shi da yake zato, sai Allah ya ce bala, ka bari, ƙadiri ne, mu masu iko ne. Kenan bari zancen ƙasusuwa, mu masu iko ne. Allah ya ce ala an nusawwiya bananahu, akan mu daidaita wannan yatsun ga su, su ne banana, ba wai yatsa ba gaba ɗaya, a'a galloli galloli ga su. Yanzu kowane harce ku diba galla nawa gare shi, galla uku. To kowane guda guda daga cikin sai a ce banana, abin nan bananatu. To jami'i na Allah ce mu masu iko na ala anna sawiya bananahu. Duka wannan galloli ga su ga su, Allah ce mu masu iko ne akan mu daidaita su. To kun ga wannan magana ko? An ci sanadiyar wannan zance ne na Allah. Sai turawa wanda Allah ba ilimi wannan duniya sun ka gano akwai hikimar da Allah yake nuni cikin wannan aya. Dan gashi Allah ya ce bala qadirina ala an nusawiya bananahu.
Mu masu iko ne akan mu daidaita yatsunsa. In sun ga gano kenan yatsu da kuke gani daban-daban ne suke. Saboda inda duk yatsun kowa daidai suke, domin an na hikima na da Allah ya ce zai daidaita su. Yalla mun fahimta. Kenan kamar abin ai ba wani hikima ciki. Amma da sun ga Allah ya ce mu masu iko na akan mu daidaita su, ya sun ga akwai abin da Allah yake nufi. To ta nan ne ya sun kali sai an ka auna, sai an ga ashe yatsun ga da muke gani yanke yanken ga gashi, ashe na kowa daban ne. Wallahi na kowa daban ne. Shi yasa duka masallacin nan da muke zamne, da kowa zai zo ya dangwala hannu, kowa ya zo ya dangwala hannu. To ko mun an garwaya mu, ana bambanta yatsa kowa. Kowa sai an bambanta yatsarsa. Saboda wannan zancen da Allah yi. Sai sun ka gano ashe ta kowa daban-daban ce. Yatsun ga yanke-yanken ga na yatsu daban-daban ne suke. To dan Allah ka diba ko mu da a cikin masallacin gare. In an ka ce ka lisahe na kowa ka tsara yadda suke. Da Allah ko wanda iya. To diba duk duniya, duk duniya. Ka yanzu in ka kalli yatsun mutum hakan ga, ya buɗe tafi hannu ne ka kalli yatsu ne. Wallahi da ya jimke, da ya liƙe, da ka liƙe ido an ka jima, an ka ce in muna tsara muna su yanda suke, wallahi ba ka iya. Diba ko ini guda ba ba. Ka mutu, ka zan ƙasusuwa, an ka zan ƙasa. Da Allah da mutane sun ka mutu. Allah ya ce bari ka bari. Yana ne. Ne mai raguwa na rayuwa. Abin da ake ma'ana shi ne ƙuduman. Mun san ƙuduman. An ce ƙuduman tattakin da zai ta yi duniya. Ma'ana ci gaban rayuwa ta kenan. Yanzu misali da muke raye yanzu. Allah ya san shekarun sun ka rage mu kowa. Wani shekara ɗaya, wani biyu, wani uku, har akwai masu 50 ma nan gaba. To shi da Adam da ya ce alƙiyama ƙarya ce babu ta, Allah ya ce abin da yake nuhi in babu ta, kenan ya fajirce ya ta aikata abin da yake so. Yadda kun gano fikihun da cikin wannan aya. Ɗan Adam abin da yasa baya son a ce akwai alƙiyama yake ƙaryata ta saboda a bashi dama ya ci kare ne babu babbaka. Tunda in babu alƙiyama kaga kowa sai ya aikata abin da yake so ko ba gaba. Saboda sai ya mutu shikenan dama ya ce daɗi ne ba a tayar da shi. To shi yasa suke ƙaryata ta saboda su samu dama ta biyan buƙatocinsu. Allah ka kare mu, Allah ka kare mu. To Allah ƙarshe wannan aya maluma sun ce ashe wannan shi a shine abin da ke karantar da kai. Duk wanda ka ganin duniya yana biyar shawar rayuwarsa, yana aikata abin da yake so, to imanin shi da alƙiyama ƙarya ne yake yi. Yalla mun gane. Duk wanda kaga yana aikata abin da ya ga dama, yana saban Allah, yana fajirce ma Allah, duk abin da rayuwa ta tarrida ma yana aikatawa, duk abin da rayuwa ta tarrida mata tana aikatawa, to alama ne ba ta yi imani da alƙiyama ba. Saboda in mutum ya yi imani da alƙiyama, ya san da zai tsayo gaban Allah, Allah ya binciki ayyuka ne, to yana kiyaye ayyukan da zai yi. Dan gashi Allah ya karantar da mu wanda sun ka kahirce mu alƙiyama, sun ka ce babu ta, saboda mi ne? Dan su ci karansu babu babbaka, su ta aikata abin da yake so. Shine Allah ce bal yuridu al-insanu li yafjur amama. A da adam yana so ya fajirce mu abin da ya mai raguwa ne na rayuwa. Yanzu rayuwar da ta rage mishi shekara 10, 20, 30 sai yake fajirce ta aikata abin da yake so. Shi ya sama.
يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر. يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر، إلى ربك يومئذ المستقر.
Allah ya ce yas'alu, ɗan adam yas'alu har yana tambaya ayyana yawmul qiyama, wai alƙiyama ne yaushe ne za ta tsayu. Wannan watan tambayar da yake yi akan nisantawa ne, yana ganin lokaci ne mai nisa, ya za a ce alƙiyama za ta tsayu. Wai ba tambaya ba ce na ya gano gaskiyarta za ta tsayu da ya kiyaye, a'a, tambaya ta ta istib'ad, ma'ana ya nisanta tana ganin ba gaskiya ba ne, ya nisanta da ita yana ganin alƙiyama ba haka ba ne. Haihata haihata lima tu'aduna, ya nisanta, ya nisanta abin da kuke muna alƙawari, ma'ana abin da babu shi ne. Kai Allah ya kare mu. To Allah ya ce ba tambaya yake yi ba yaushe ne alƙiyama za ta tsayi, ko ba haka ba? Allah ya ce fa idza bariqal basar, yayin da gani ya hirgice. Ko kun san bariqal basar? Bariqal basar kamar hirgicewar gani. Ya ne hirgicewar gani? Yanzu kamar ana cikin natsuwa sai ku ji kudum da Allah za a mai idanu, kaga zazzare su za a yi, ko ba haka ba? A tabbaci ba ina da wanka sauti yake. To shine bariq albasar. Shine Allah ce fa iza bariq albasar, yayin da gani ya hirgice, gani ya shiga wani hali. Allah ya ce wa khasafa alqamar, wata an ka shaye haskensa, aikin shi ya kare. Kun ga rana da wata da tauraro da saman nan da ƙasa, dukkanin su yadda kaga muna da lokaci, su ma suna da lokaci. Da lokaci yayi an ƙare, da lokacin su yayi, yana ga adam yana mutuwa an ƙare, lokaci ne yayi, ko ba haka ba? To wallahi haka ne duka. Shi sa Allah ce kullu yajri ila ajalin musamman, dukkanin suna gudana ne zuwa ga lokacin da Allah ya ɗiba musu. Zaka dibi rana ina take, babu ta. Wata ina yake? Babu shi. Tauraru ina suke? Babu su. Wannan sammai babu su. Ƙasai wannan babu su. Duka an ƙare, lokacinsu ya riga ya ƙare. Kuma duk ƙur'ani ne ya karantar da wannan. To kaga wa khasafa al-qamar, an ka shahi hasken wata, baya da haske. Allah ya ce wa jumi'a shamsu wal qamar, rana da wata an ka hada su wuri guda. Kun ga alƙiyama inda ta sha bamban da duniya. Kun ga nan duniya akwai abubuwan da ba su haɗuwa biyu, ba su haɗuwa wuri guda. Filis ne da muwan ba su haɗuwa. Amma alƙiyama ga filis ga muwan, wallahi ga filis ga muwan. Ku diba ɗan adam duk yanda yake tsoron aljani, yanda bai son ganin aljani, ga shi ga aljani. Yanda ɗan adam yake tsoron zaki ko damisa ko giwa ko kaza ko kaza, rannan ga ɗan adam ga su. Domin wa izal wuhushu hushirat, ranar duk ƙwarin daji duka gaba ɗayansu za a tashi su wuri guda. Wala duk yanda zaki yake baka tsoron zaki, saboda abin da a tattare da wannan ini ya fi ƙarfin jin tsoron zaki. Shi kai ne zaki bai ya buɗe baki ya ci shi wani, shi ma ta kai ne yake yi wallahi. Zaki ho, ka san ga ɗan adam ga zaki, ka san kuma shi na ji yiwuwa, shi na ji yiwuwa, kun bai ya buɗe baki ya ci shi mutum. Ga damisa ga mace zai ga komi, la haula wala quwwata illa billah. Kaga ta hada ga filsi ga mawa. Kuma diba rana da wata nan duniya, Allah ya ce la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala laylu sabiqun nahar. Har abada rana ba za ta riski wata ba, a ce ga wata rana ta iske shi, ga dare su da wata abin su da ini sun haɗu. Abin nan kullun fi falaki yasbahu, kowane yana da hayyar shi, kowane da hayya ta. To amma ran nan Allah ce wa jami'a shamsu wal qamar, ga rana da wata sun haɗu. Ashe kun ga nan duniya Allah ya nuna ba su haɗuwa. Amma kun ga zamanin jahiliya mun tarar da sai a ta kiɗi, in rana ta shiga cikin duhu sai a ce wata In wata ya shiga cikin duhu sai a ce rana ta kama shi, wai an haɗu wai. Sai a ta kiɗi, rana saki bawanki, gobe ba ya koma ba. Waɗanda duka yara ba su san wannan lokaci ba. Mu mun gani, watakila har mu mun ta ɗan kiɗawa. Rana saki bawanki, wai gobe ba ya koma ba. Kaga tun daga nan kahirci na, tun da an ce rana ta saki bawanta, wai wata bawan rana na. Kaga yadda aka fayyace na sai an gano ashe a'a, da rana da wata duk bayan Allah ne. Da rana da wata duk bayan Allah ne. Kaga har cewa aka yi kanan tana. Allah sauka. To shine Allah ya ce wa jami'a shamsu wal qamar, rana da wata an kada su wuri guda. To da adam bai taba ganin haka ba. Shi yasa Allah ya ce ya qulu lil insanu, da adam ran nan sai ya ce aina al mafar, ina wurin gudu, wai ina za a yi gudu a tsere. Ka san dai konan duniya in ka shiga wani hannu babu zancen gudu, to balle alkiyama. Ai shi yasa sai Allah shi shela, ya ma'ashal jinni wal ins in istata'tum an tanfuzu min aqtari samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultan. Ga hili nan falale, saboda baka ganin icce ko wani dutse ko wani gini ko wata mota ko wani kaza, duka ƙasa ta ta libur ta ta bai ɗai. Wallahi ba wani tsiro wanda akwai, hatta tsiro ƙarami babu. Tsiro dai gashi ƙarami wallahi babu. Babu dutse, babu itace, babu gidaje. Hili ne gashi ne iya kallon ka iya inda zaka gani. To Allah ya ce duk me wanda ya iya gudu sama ko ƙasa ga hayya shi gudu. Da Allah idan mutum zai gudu. Ko zabaniyawa da annan kewaye da ke ina zaka. Su zabaniya ba abin da suke sai mutum ya dan kauce ma tsarin nan. Shi yasa wasu duka su ake yi. Da inda sun ta ana duka su ana mai da su. Babu wurin gudu. To shi ne wai aina mafar, ina wurin gudu. Kai Allah ce kalla a'a ahir la wazar. Wallahi ba wurin gudu. Ba wurin gudu ila rabbika, zuwa ga Ubangijinka ne yawma izin. Wannan ini almustaqarru. Almustaqarru matabbata nan ne wurin Ubangijinka. Babu inda zaka buje ka tai, nan ne kana nan gaban Ubangiji. Wai mutum ya daga kafa zuwa shiga aljanna ko huta baya da iko. Sai Allah ya ce mai tahi. Allahu akbar. Sai Allah ya ce
ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره.
To shi wannan ini na alkiyama, Allah ya ce yunabba'ul insanu, za a labarta wa ɗan adam. Shi yasa duk Qur'ani iya zo da kalmar annaba'u, labari ne mai ban tsoro ko mai ban mamaki. To labarin da za a ba mutum ɗan adam an kire shi annaba'u saboda ban mamaki. Da Allah ko yanzu in an kawo da ba da tarihin ka tun ƙuriciyarka, da Allah aka baka kayan baki za ka yi ta mamaki. O yanzu ne a taɓa da labarin abubuwan da ka tayi na ƙuriciya tun tashin ka, kaga akwai wani ban labari. Ko wani labari an kai da wani shi ko ban tsoro gare shi. To shi za an zo da kalmar annaba'u saboda ko ne ɗan adam za a ba shi labari duk abin da ya aikata duniya. Shi ne yana ba'ul insanu, za a labarta ma ɗan adam yau ma izu wannan ini bi ma ƙaddama, dangane da abin da ya gabatar. Kun san gabatarwa yanzu da muke raye, duk abin da ka aikata kana raye za a baka labarin shi. Shi ne bi ma ƙaddama, abin da kai kana raye. Wa akhar, abin da ka jinkirta. Me ka jinkirta? Misali, ka mutu Allah baka ilimi, gabanin ka mutu ka karantar da al'umma. To duk wanda sun kai amfani da ilimin da ka karantar, sai Allah ya kai maka lada. Ka mutu Allah ya baka dukiya, sai ka gina masallacin ne, makarantun ne, ɗakunan karatu, duka maktabobi, ko ba gaba inda ake karantar da al'umma. To wallahi bayan ka mutu da shekara 1000, inda ana karatu cikin maktabar tan, wallahi kullum sai an kai maka lada. In ana karatu cikin makarantar tan, kullum sai an kai ma lada. In ana sallah cikin masallacin nan, kullum sai an kai maka lada.
Haka ka yi rijiyoyi, ka shibka itace domin a sha inuwoyi, Allah ya bayan mutuwarka ana kai maka lada, kana cikin kabarinka ana kai ma lada. To kuma ladar da ake kai mutum bayan ya mutu, wallahi ta yi daɗi fiye da wanda yake aikata yana raye. Kun fahimci abin da ke nuhi? Yanzu in mutum ɗani na gwansha, ga shekara ta ga layya ta taho, sai ɗana ya kire shi, baba, a ta wurin fasta ya ɗauko shiga 200. Dan Allah mai jin daɗi. To nan duniya ke ko ba haka ba? Ƙarshen ta ko ɗan shi bai bashi ba sai ya samu mai bashi layya. To shi kabari babu mai kai ma sai ɗiyanka da kabari. Sai a tashe ka a ce ga saƙon ɗanka ya zo ma. La ilaha illallah. Ko ga saƙon da abin da ka aikata gashi ya zo maka. Masallacin nan da kabari ana sallah ga lada ana taka maka. Duk saƙon da ya zo ma sai ka sani. Kai Allahu akbar. Allah ka ba mu ikon bara alkhairi ba da gare mu. Wallahi ko bar rena alkhairi. Duk abin da ko da baka da kuɗi kamar nan ka da littafi ka ba abin da ka karanta cikin littafi Allah baka kan shi. Alkhairi. Na alkhairi. Yarfa'ul insanu za a faɗa da gabatar na alkhairi. Da duk wasu wannan aya. Ma'ana kenan duk abin da ka aikata sai an ba da labari, in alkhairi in sharri. Allah ka ba mu iko aikata alkhairi. Sai Allah ya ce bal ka bari al-insanu shi mutum ɗan adam ala nafsihi karan kai ne alƙiyama in ta tsayo karan kai ne Allah ya ce basiratu, wallahi yana da basira. Shi yasa an zo da ta'ut ta'anis. Kaga maimako a ce basiru ko ya ce basiratun, ba ma basirun ba, a basiratun, domin ƙarfafa zance. Wallahi ɗan adam karan kai ne yana da basira, saboda alƙiyama in ta tsayu wallahi ko ba a ce mutum ɗan huta ba ne, shi ya san ɗan huta ne. Ko da ba a ce mai shi ɗan aljanna ba ne, ya san shi ɗan aljanna ne, saboda yana da basira. Kowane ɗan adam yana da basira. Allah ya ce walau alqama azira, wallahi ya sani ko da ya jeho wani uzuri, wani hanzari, ya jeho ma Allah wani hanzari, Allah baya karbawa, ya sani. Yalla mun gane da Allah, in Allah na muku bayani irin wannan, ku riƙa auna ku da duniya. Wallahi nan duniya akwai lehin da in mutu ya aikata shi, an tai da shi komisariya ko kwaso, wallahi bai ma neman, bai neman shi ce da Allah ayi hankuri, dai ya san aiki da ma zai buɗo maka shi, ko ba haka ba? Ya san da ya ta cewa ayi hankuri, ya san da to kamar lahi ya ƙaru. To shine Allah yake nuhi nan. Ɗan adam karan kai ne yana da basira, walau alqama azirahu, ko da ya jeho wani usiri ko wani hanzari, ya san ba a karbawa, saboda wala yu'zanu lahum fa yataziru, ba a neman ka kawo wani hanzari balle ka ta kawo uzurkan da sun ta ai kaza ne yasa kai kaza. Ya Allah ka kare mu. Sai Allah ya ce
لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة.
To kun ga wannan sura, bayan Allah subhanahu wataala ya karantar da mu alkiyama da abin da zai faru da masu inkari dangane da alkiyama, sai Allah ya juyo akala zuwa ga manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, matsayin shi ga Allah wanda ba wani mai irin wannan matsayin, musamman ɓangaren wahayi wannan na Alƙur'ani. Abdullah da Abbas, Allah ya ƙara mai yarda, ya ce da Annabi ya kasance in mala'ika Jibril ya zo yana karantar da shi wahayi, yana karantar da shi Alƙur'ani, kakin mala'ika Jibril ya kai ƙarshen aya, Annabi har ya karanto. Yana yawan motsa harshe ne saboda mai kar ya manta da abin da an karantar da shi. Abdullah da Abbas da ya zo wajen ba da wannan, sai ya motsi da harshe ne da laɓa ne don sahabbai da almajirai su gano abin da yake ne. Shi yasa almajiri ne Sa'id da ya zo zai ba da labari, shi ma yadda ya ce yi muku irin yadda Abdullah da Abbas ya, shi ma ya motsa abin nan labban shi. Kenan irin yadda Annabi yake gaugawan motsi da labba ne saboda ya kiyaye wannan Alkur'ani. Kakin mala'ika Jibril ya kai aya har ya karanto. Sai Allah ya ce a la tuharrik bihi lisanaka. Kar ka yi motsi, la tuharrik, kar ka yi motsi bihi dangane da wannan Alqur'ani, lisanaka, harshenka, kar ka yi motsi da harshenka. Nan kalmar bihi ad-damir ya'udu ila alqur'ani kenan. Kenan la tuharrik lisanaka bihi. Kar ka yi motsi da harshenka da shi wannan Alqur'ani, lita'jala bihi, wai domin kai gaugawa fahimtar shi. Yanzu kawai wannan duka ba kar ka mai da kar ka damu da wannan, saboda ga abin da Allah zai tabbatar da shi gare ka, abin da ba a taba tabbatar ma kowa da shi ba, shine za a tabbatar ma Annabi da shi. Sai Allah ce inna alaina, wannan garanti yana gare mu, jam'ahu, mu tattaro ma shi gaba ɗaya wazubi 60, mu sanya ma shi ga kai, ka kiyaye shi, ka haddace shi, wa qur'anahu, da kuma iya karanta shi. Duk wannan garanti mun ɗauki wannan nauyi. Wallahi Allah da Abbas ya ce daga nan shugaban halitta, in mala'ika Jibril na karanta mai aya ko wahayi na aya gaba ɗaya ko sura gaba ɗaya, Annabi shiru yake yi. Da mala'ika Jibril yana kai ƙarshen wannan sura duk tsawonta, shikenan har Annabi ya haddace ta. La ilaha illallah. Da Allah mu ya muke yi? Kashe ka ɓoye hasaluli ne ka kashi dan da adame ka. Allahu akbar. Shahi guda ma in zaka da ce shi, kaga dole ka ɗauki mataki. To amma shugaban halitta ana ƙara karance mai abin yana haddace shi, kuma ƙira'a haka zai hirkar da ita zakwai zakwai. La ilaha illallah. Shi yasa sai Allah ce fa idza qara'nahu, in muna karanta maka shi, ma'ana Jibril kenan, in yana karanta mashi, fattabi'i qur'ana, ma'ana kai saurare akan wannan karatu. Ya ana karanta ma saurare kawai za ka yi. To kun ga Qur'ani abu nawa yake so? Abu uku. Ka harrace, ka iya tilawa tai, abu na ƙarshe ka yi mi? Ka san ma'anar shi. To gashi Annabi an sanya mai shi ya harrace, kuma ya iya tilawa tai, karanta shi. Abu na ƙarshe Allah ta thumma inna alaina bayanahu, sannan bayanin shi tafsiri ne, ka iya fassara shi. Duka wannan garanti mun ɗauki nauyin wannan. Ana ƙara karantawa shi kenan. Shi yasa Annabi ta wajen kowa karatu ba, mala'ika Jibril shine malamin shi. Da ya ƙara karanta mai sura, to shikenan ta tsaya, an hardace ta, an iya tilawarta, kuma an san fassararta. Allahu akbar. Hai, Allah ka arzuta mu da ilimi mai amfani. Allah ka yassare muna dangane da ilimi. Allah ka yassare muna neman ilimi. Hai, Allahu akbar. Shine summa inna alaina bayana, sannan bayanin shawasara ta Allah ta dukan mu ne. To bayan kuma Allah ya karantar da mu wannan falala ta shugaban halitta, sai Allah kuma ya juyar da mu yana karantar da mu ɗabi'o'in mutane. Da yawa daga cikin mutane in ba ku san su ga ɗabi'o'insu yanda suke. Allah ya ce kalla, ka bari, Bal tuhibbuna al'ajila. Ku dai mutane, Allah ce duniya kuke so. Ko ba kan ba? In ka ɗauko mutum 100 da za a gwada masu ciyoyinsu inda sun kai karkata, Allah sai ka samu kusan 80 da 10 sun karkata ɓangaren duniya, 10 na za ka samu sun karkata ga lahira. Saboda ya za ka gano wa ka son duniya da lahira? Duk mai hankali ya san dare da ini, ya san awa nawa gare shi. To awa nawa ka ɗebe ma lahira, awa nawa ka ɗebe ma duniya? Duniya ka awa nawa kake neman ta? Lahira ka lokaci nawa ka ɗebe na ta kai karatu? In ma ka yo karatu jiya ka zo makaranta, to yau da baka yi makaranta awa nawa ka ɗebe ko minti nawa ka ɗebe na muraja abin da ka karanta? Istighfari awa nawa ka ɗebe mai? Salatu annabi awa nawa ka ɗebe mai? Haylala, hawqala, duka tasbihi da zikirori awa nawa ka ɗebe musu? Wannan kuma ma'auni nawa. Musamman 'yan kasuwa. Ya shigo ga dole su kwana yake ba ka rage. Kana ta zikiri, kaki wani ya to ya sallama. Kar ka yarda da lazumin da za a baka wanda zai mai shiga mahaukaci. In ma sallama an tona mai ko ba a magana, ko ana cikin lazumi. Ka gani ga zikirin da annabi ya karantar, in kana zaune shagonka duk inda kake riƙe kai ta yi astaghfirullah, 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 istighfari kenan. Ko astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai. Shi wanga astaghfirullah wa atubu ilai shine annabi ya ce da ini yana yi so 70, wani wuri ya ce so 100. Da Allah ya annabi ya so 100, mu da kai dubu ne kamata mu yi. Shi ho annabi ai yahe mai abin da ya da abin da ma zai yi gaba. In ma zai yi gaba duk ai yahe mishi. To ni da kai da ba mu da garanti, sai dai mu zauna mu ta wani ha in ka ga natsuwa tai, to da inda ya ga babu abokan hira, natsuwa ta yi juye, ya ɗauko sallar ta yin juye. Allah nan na natsuwa ta take. Ko ya kamo fili ya ta kallo, ko ya samu natsuwa. Kaga mutanen kirki Allah ce ala bi zikrillah tatma'innul qulub allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah. Masu imani su ne wanda zikirin Allah yake sa su samu natsuwa cikin zuciyoyinsu. To shi ko kaga wani ba da zikirin Allah yake samu natsuwa ba, da juyakin nan ko kallon filin da sarausa shine natsuwa take. Allah ka kare mu, Allah ka kare mu. Sai ce mi gaba. Allah ya ce wa tazaruna al-akhirah. Kaga kuna barin lahira, kuna barin lahira, ba ku yin aiki wanda lahira ku za ta yi kyau, sai kaɗan daga cikin bayu. Allah sa muna ciki. Sai Allah ya ce
وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة.
To alƙiyama Allah ya raba huskoki gida biyu, yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhun. Rana ce wadda wasu huskoki za su yi fari kal, wasu kuma za su yi baki kirin. Allah ka sa muna cikin wanda za su horaren huskoki. Allah ka sa wanda huskokin za su tashi hori kal'i na alƙiyama. To shine Allah ya karantar da mu nan, ya ce wujuhu yawma izin, wasu huskoki wannan ini nadira, kai suna cikin haske da kyalkyali, Suna haske, suna kyalkyali. Shi yasa Allah ya ce wa yawma idhil la yus'alu an dhanbihi insu wala jan. Ba a tambayi zunubin kowa, mutum ko aljani. Saboda Allah ya ce yu'rafu al-mujrimuna bisimahum. Ana gane mujrimai da huska. Alkiyama da an tsayo baka tambaya wanga wa dan hutana dan aljanna na Allah ko duniya shirmen ga da aka yi na ƙwallo na Allah, ai toftawawi daban-daban na ko ai daga ɗaya kifkif ka sani ga namu nan, saboda tuwahi sun bambanta ko haka ba? To haka alkiyama huskoki sun bambanta. Da ka ga mai horar huska ka san namu namuna. Allah ka sa mu tashi da horaren huska. Da ka ga masu bukaken huska ka san mutanen su Fir'auna na can ta gangarawa. Kai, Allah ka kare mu. To shine Allah ya ce wujuhu yawma izin nadira, wasu huskoki horare ne kal, ila rabbiha nazira, zuwa ga Ubangiji suke dubi. La ilaha illallah. Imamu Qatada ya ce kun san abin da ya sanya mu huskokin sun kai hori kal? Wallahi saboda suna kallon Ubangiji. Saboda alkiyama Ubangiji zai bayyana. Sahabbai sun ce ya annabi, za mu ga ubangijin mu alkiyama? Kai, ko da sahabin da ya magana daidai wata ya kwan 14 15. Sai annabi ya ce kaga wata ga ya can. Cikin ku akwai wanda bai ganin shi? Wajen gani ne kuna tunkoso? Sun ci haba annabi, ai ko da kwance mutum suke ya gani. To annabi ya ce haka za ku gano Ubangijinku. Ba wai Ubangiji an siffanta shi ba ne ga wata, yanda ba ku tunkoso wajen ganin wata, haka ba ku tunkoso wajen ganin Ubangiji. Kowa zai ga Ubangiji, kowa zai gane. Allah ka ba mu ikon maganka ya Allah. To kallon da ake ma Ubangiji shi yasa hora da huska suka horare kan. Saboda hasken Ubangiji. Allah ya tambaye mu yanzu da mu da koyi horaren huskoki. Ko mu da dai an fulkan kake haskaka muna. Ba ku yanda muka bambanta. Saboda muna kallon suna kallon mu kuma haka ba. To kallon balle kallon Ubangiji. Ai huska dole ta haske. Kai Allah ka samu ganka ya Allah. To shine ila rabbiha nazira. Zuwa ga Ubangiji ke suke dubi. To wanda ba su ba ho.
ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة.
Allah ya ce wa wujuhu yawma izin, wasu huskoki kuma wannan ini basira, da ka gane su basira, su yi murtuk, ga baki kuma su yi murtuk. Ai mun gani baya summa abasa wa basar, duka shine basira. Mana sun husga baki kin kuma ga tanan cikin takura na ake rayuwa ta ɓaci, bakin ciki ya musu yawa, tarhaqu haqatara kenan, bakin ciki ya lulube su, ga bakin huska kuma ga damuwa. Allah ya ce tazunnu ay yuf'ala biha faqira. Kowace daga cikin wannan masu huskokin wannan, kowace huska kenan, ma'ana kenan kowane daga cikin su, tazunnu tana mai tabbatar da ay yuf'ala biha faqira, ba abin da za a aikata wa gare ta sai halaka, sai musiba, azabtar da ita kawai za a yi. Kowace rai daga cikin masu baƙaƙen huska, wallahi sun san ba alkhairi za a aikata gare su ba. Tazunnu ay yuf'ala biha faqira, kowace tana mai tabbatar da cewa halaka ce za a aikata gare ta, za a halakar da ita ne. Sai Allah ya ce kalla.
كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى.
To kuma yanzu sai Allah ya jiyo akala Dangane da ɗiban rai, dangane da ɗiban rai. To shi wajen ɗiban rai ya kasu gida biyu, za mu gani nan da gaba cikin suratul nazi'a. Allah ya ce wan nazi'ati garqan, haka wan nashitati nashtan. Akwai waɗanda wajen ɗiban rayuwarsu kai babu daɗi, yadda ka san a zura guga wadda take da tsini na ƙarhuwa daban-daban, a zura cikin gashi a tasgo, lallaya za a yi, kaga za ta kikkice. To haka ne rai na kahiri za a tasgo shi, tasgo shi ne za a yi. Hai Allah ka kare mu. To shine Allah ce kalla idza balagatit taraqi, a yayin da rai ya zo nan wajen taraki, an ci taraki kamar su ne wannan makoshi, rai ya zo ga rai ajali ya Kana ya zaka kulmar da ake nufi ya zaka babu damuwa, ya san da an kare. Allahu akbar. Kai, to shine Allah ya ce idan rai ya to jin hita ya kawo da ya kada makoshi, wakila sai kaji ana hudin marraq, wai marraq wa zai tawada, wa zai zakkuwa shi mai kasan mana shi abin da wannan rai zai komowa. Kaga manaraq, ya ce manaraq, ina mai ruƙuya, ina likita, duka dai manaraq, ina wanda zai sanadiyar ne ya samu lahiya rai ta komo. Allah ya ce wa zanna, shi wanda rai kin nan nashi zai hita, wa zanna ba wai zato ba ne, yana mai tabbatar da annahu shi alfiraqu zai rabuwa da duniya ne. Wallahi duk wanda zai mutuwa ya sani da inda an kuma kakin azararan mutuwa, wallahi ya san inda zai shi, wallahi ko wuta ko aljanna ya san inda zai shi. La hawla wala quwwata illa billah. Shine Allah ya ce wa zanna, shi ya tabbatar da annahu shi alfiraqu zai rabuwa da duniya ne. Ina alama? Allah ya ce wal tafatu saqu bisaq, saboda kogori za ga suna ta nadewa. Mutum zai mutu ko ku zan zuwa likita ku gani, yaga yana fara miƙewa, shi na wani abu, shi na wani jini na mirɗewa haka. Shi ne wal tafata saqu bisaq, kogori suna lankaiwa wa juna. Wasu mu ce wal tafatu saqu bisaq kahiri ne, ma'ana azaba wannan ta ɗiban rai ta haɗu da azaba wadda za a yi kuma cikin kabari, za ta haɗuwa kuma da azaba ta lahira, saboda tun daga yanzu nan kuma sauƙi ya ƙare mishi. Iltafata saƙo bai saƙa ne, azaba za ta haɗuwa da juna. Wasu ce wal tafatu saƙo bai saƙa, alama ai ya mutu, ga kogori ne sun haɗu. Ai kun ga mutum ya mutu, in za an kai mai wanka an kasa shi da kawai, kaga ce ne haɗuwa suke haka. Sai Allah ya ce fala saddaka, sai dai kashi wanga kahiri ne. Fala saddaka bai sallah ba, afwan, fala saddaka bai gaskanta ba, duk abin da ake karanta da shi kareta yake yi. Wala salla, sallah ma bai yi ba, walakin sai dai kazzaba, karyatawa yake yi, wata wallahi ya ba da bai. Wasu ce Abu Jahal ne. Thumma zahaba, sai ya tai ila ahlihi, zuwa ga iyalinsa. In Qur'ani ya ce ahli fulan, ma'ana iyalinsa ko ire-ire ne in mutum kirki ne, ko kuma iyali ne dai matan shi da ɗiyan shi da sarwarsu. Illa lan mutum ne ma ire-ire ne lalaku ko kuma iyalin shi. To gashi ya karyata. Sun mazhaba ila ahli, sai ya juya zuwa ga iyali ya tamatta yana takama. Allah ya ce aula laka fa aula, wannan abu da an kai ma ya dace da kai, ya dace da kai. Summa aula laka fa aula, a'a ya dace da kai, ya dace da kai, wannan abu da an kai maka na to wajen tasgar rai da azabar da zaka haɗuwa da ita, yanda ka karyata aljaza'u ne min jinsil amal. Sai Allah ya ce
أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟
ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟
To duka bayan Allah subhanahu wataala ya muna wannan wa'azi, babban wa'azi, sai Allah ya jiyo gare mu mu ɗayan Adam. Allah ya ce ayahsabul insanu, wanda Adam haka yake zaton ayyutaraka a ƙyale shi sudan haka nan babu doka, kawai a barka haka babu doka. Kai, ba za a barka haka ba wallahi. Duk nan da muke rayuwa ƙarƙashin dokar Allah ne, ko mu bi mu dace da rahama Allah, ko mu ƙi kuma azaba tana nan. Allah ya ce alam yakun nutfa, shin da Adam bai kasance nutfa, wani ɗigo min maniyi na daga maniyi yumna wanda aka jefa cikin ma'aifan uwa tai, bai kasance haka ba? Kowane cikin mu nan ba ya kasance haka ba. Lokacin da ya kasance ɗigon mani an ka jefa cikin ma'aifan ma'aifiyarsa, yana ɗigon mani, Allah ta sun makana alaƙa, sai ya zan jini, bayan jini muduga, sai tsoka, fa khalaqa, Allah ya halice shi, kazzan mutun kin ga ganka, fasawa an ka daidaita ka. Allah ce faja'ala, sai Allah ya saya minhu daga ɗigon mani kin nawa azzawjaini, sai Allah ya saya nau'i biyu. Wani bi kun ga sai a yi ‘yan tawaye, namiji da mace, ko ɗigon manikin nan da gare shi ne in Allah ya ga dama sai zai ya azzakar wal unsa, ko namiji ko mace. Daga ɗigon manikin ne Allah ya ga dama a yi ‘yan tawaye maza, ko namiji da mace, ko a yi namiji shi ɗaya, ko a yi mace, daga ɗigon manikin nan. To da Allah ya ce alaysa zalika bi qadirin, da Allah duka mai yi wannan ayyuka bai kasance mai iko ba ala ayyuhiyal mauta, akan ya rayar da matattun da suka mutu. Kai, la haula wala quwwata. To hadisi ya tabbata, annabi iya kai ƙarshe wannan aya sai ya ce subhanaka allahumma wa bala, ko subhanaka wa bala, tsarki ya tabbata gare ka Allah, tabbas haka ne. To amma wajen sallah ba cikin sallah ba. Akwai ire-ire wannan ayoyi, alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, sai ga cikin sallah wa nahnu ala zalika min shahidin. Kuskure na wallahi, cikin sallah ba a haka. Ƙarshe Allah ya tambaya, shin Allah ba shine kowa mafi kyawun sakamako ba? Duk wani mai sakamako Allah ba yi sakamako ba yi kyauta sakamako ba? Ai tambaya ce ko? Sai ka bar amsa cikin rayuwarka, tabbas zuciyarka ta san haka ne. Amma in karatu ne wajen sallah sai ka ce bala, subhanaka allahumma bala, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, haka ne. To haka nan da Allah ya tambaya, alaysa zalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta, shin mai iko akan aikata wannan bai kasance yana da iko akan ya tayar da matattu ba? Haka ce subhanaka allahumma, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, bala, tabbas kana da iko. To mun kai ƙarshen wannan sura, abin da kukan tare da cikin ta Allah ba mu lada, kuskure Allah gafarta mu ya ɗibe cikin zuciyoyin bayansa. Ya Allah, bayan ka muke ya Allah. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Masu bara addu'o'i ta bakunan mu.